Bismillahir Rahmanir Rahim. Mata iyayen giji, kashi na 13. Muhsina. Washe gari da sassafe Jamilu ya jibga mana kayanmu a mota. Haka na dinga bin makwabta ina sallama su. Makwabta suka rako ni har gaban mota suna ɗaga min hannu. Kallon gidan da aka kawo ni tun ina yarinya nake yi. Gashi na bar gidan ina da girman shekaru na. Don ina hango gidan har na daina gani. Tunanina bai tsaya ba har sai da muka iso Azare. Nan ma haka ne ta sallama da ‘yan uwana, sai ka yi ta taya ni murna ganin Idi. Yana kuka wiwi na rabu da dangina muka nufi Jos. Tafiyar awa 1.5 muka yi sai ga mu a Jos, garin sanyi, garin dankalin Turawa da kayan lambu. Jos. O, wannan shine gidana, ga shaguna guda biyu. Farin ciki ya lulluɓe zuciyata, na ce da shi masha Allah, Allah ya ƙara maka buɗi da ɗaukaka. Amin uwona. Fitowa muka yi dukkanmu, Idi na riƙe da jakar kayana. Ya sa ɗan mabuɗi ya buɗe ƙofar, ya mana iso zuwa ciki. Tsakar gidan ya sha siminti luwai-luwai gwanin ban sha'awa. Ya shimfiɗa mana tabarma daga inuwa ya kawo mana ruwa. O, bari in kira Hadiza ta dawo gida. Bikin ƙanwata ake shine ta kwashi yaran suka koma can gidan nasu. Gobe za a gama bikin. A'a, ka bar ta kawai. Tana cikin ‘yan uwanta tana jin daɗin ta? Allah ya kai mu goben. To shi kenan. Zan je an jima in karɓo ɗan mabuɗin madafi. Amma kafin nan bari in ɓalle ɗakinta. Ina so in mayar mata da kayanta wancan ɗakin. Saboda wanda take ciki ya fi wancan ɗin girma. Ya ƙi ya banni in ce komai. Shi da Kasimu da Mustapha suka yi ta jigila suka fito da kayan jeran Hadiza suka jera mata a ɗakin da ke can cikin gida. Bayan sun gama kuma ya fita ya jigo mana nama balangu da masa da lemon kwali. Ya ja Kasimu da Mustapha zuwa kasuwa. Bayan kamar awa guda, yana sallah sai gasu sun shigo da kaya kici-kici, har da su gado da katifa. Haka aka yi ta shiga da kaya har da kujeru masu kyau. Sai da suka kintsa komai, sannan Idi ya mana iso zuwa ɗakin. Kafet malala a ɗakin ga taushi, komai sabo aka saka. Ga gado na babba sosai da sababbin zannuwan gado da bargo a katuwar leda. O, nan ne ɗakin kike da su Alawiya. Nan ɗin ya fi dacewa da ke. Can ɗin ƙananu ne kuma falle-falle ne guda uku. To na ba ta biyu, yaranta na ba su ɗaya. Ki sake a nan, ga makewayi a ciki, kin ga kina buƙatar sirri. Tunda da sirka za ki zauna. Amma ai da ka bar ta a ɗakinta, ni falle ɗaya ɗakin ya ishe ni. A falle ɗaya na gama rayuwar ƙauye. Tun daga ɗakin mahaifiyata har zuwa gidan aurena. Murmushi ya ce nan gidan ɗanki ne, wanda kika sha azaba wajen renon shi da haihuwarsa. Uwa ba na manta sanda nake samun ki a bayan gonan mai gari. Ina gani kullum sai kin yi kuka in za mu rabu. Haka sanda baba ya kore ni ina jiyo sautin kukanki. In na barki a ɗaki ɗaya mata tana ɗaki biyu da makewayi, kamar ban daraja ki a matsayinki na jajirtacciyar uwa ba. Uwa aljanna ta ba a ƙarƙashin matata take ba, a wajenki nake neman albarka. Mun yi kuka da ni da yaran duka. Hakika Idi ya haifu ya ci kaɗa. Wata suka yi da su Kasimu suka gyara shagon waje tsaf. Kasimu ya shigo gida, shi kuma ya ce a sanar min ya tafi karɓo makullin madafi. Kai tsaye gidansa da kan nashi ya shiga, saboda shi ɗa ne a gidan. Iyaye kaɗai ya tara a gidan. A gaban mahaifiya Hadiza ya tsuguna aka gaggaisa. Ya yi musu Allah sanya alkhairi tare da jaddada musu uzurin da ya hana shi zuwa ɗaurin aure. Yanzu haka ma ita mahaifiyar tamu na taho da ita da ƙannena, za mu zauna tare da su. Mahaifiyar Hadiza ta ce ka kuwa kyauta, Allah ya albarka. In suka huta muka gama sallamar baƙi mu ma za mu zo a ga juna. Za mu zo ma mama, ita ma tana son ta zo ta yi godiya bisa karamcin da aka yi mata. Hadizan ba sa nan ko? Sun tafi gidan amarya jere, shi yasa kaga gidan ya yashe ba kowa. Ta bar ɗan mabuɗi a nan ko da shi ta tafi? Mahaifiyar Hadiza ta ce bari in ɗauko maka jakarta sai ka duba ka ga ko za ka samu. Ɗauko mai jakar ta ya duba ya ɗauka, ya yi wa iyayen Hadizan alkhairi sannan ya musu sallama. Muhsina. Wajajen magariba Idi ya shigo da kayan shayi niƙi-niƙi, ga gashasshiyar kaza, ga figaggiya kuma gyararriyar kaza a cikin leda mai zane. Kayan shayi da gashasshiyar kaza ya dire a gabanmu. Cikin ladabi ya gaishe ni, ƙannensa suka gaishe shi. Uwa ga kaza na siyo muku. Farfesu kike so a yi ko a miya kike so a saka miki? Sai kallon Idi kawai nake, na ma rasa me zan ce tsabar daɗi. Allah ya maka albarka, kai ma Allah ya sa yaron da ka haifa su yi maka fiye da haka. Na gode, na gode, kai min duk yadda kake so. Alawi ya karɓi ki gyara. A'a uwo, wannan ladan nawa ne, ni kaɗai zan yi. Kasim, Zo mu je madafi. Taho da leda kayan shayin nan in haɗa muku. Zubai da ke kuma zo ki karɓi faranti ki baje gashasshiyar kaza. Miƙewa suka yi dukansu suka bi bayansa. Ƙwallo da ta taru a idanuna na sharce. Tare suka yi ta hidima da ni. Idi bai huta ba har sai da ya ga ina jin bacci. Washe gari da farfesun kaza da biredi mai laushi muka karya. Nan ya sa mu a mota ya dinga zaga gari da mu. Atamfofi ya siyo mana masu tsadar gaske. Ya kai mu wajen tela mace ta gwada mu dukkanmu. Ni dai sai hawaye kawai nake zubarwa. Mun dawo mun samu Hadiza da yara sun dawo, har da yayar Hadiza. Na yi farin cikin ganin jikoki na ainin. Su ma ga dukkan alamu sun yi murna. Abin da ya kashe min jiki shine irin rashin tarbar da na samu a wajen Hadiza. Hadiza, zo mana. Idi ya ja ta gefe. Na ga dai yana nuna mata ɗakunan da ya mayar mata da kayanta. Ni kuma na ja hannun jikokina muka shige ciki. Hadiza, me kake nufi? Kana so ka ce nan ɗakuna a ciki zan zauna? Ita mahaifiyarka ka bata wancan? Amma Idris, kamar baka yi min adalci ba. Ran shi ya kololuwa ɓaci sosai. Ya danne ce ta fi ki cancanta da ɗakin ne. Nan gidan ɗanta ne, ke kuma nan gidan mijinki ne. Zan iya sallamar ki, ita kuma sai dai ta sallame ni. Ki nutsi Hadiza, ina girmama ki saboda alkhairin iyayenki gare ni. Ya ta haɗiye idanunta fal hawaye, ta ce yaya Halima aurenta ya mutu, za ta zauna da mu a nan. Ba zan hana ta zama ba, ga ɗakin su mamana sai ta dinga kwana da su. A cikin yara za ta kwanta fa ka ce. Ba ta son kwanta a cikin yaran ta kaso auren nata? Ki shiga ciki ku gama gaisawa da uwo. Ita kuma kin bar ta tsaye, ta shiga ɗakin su mamana mana. A wajen ya bar ta ya wuce ciki. Halima ta iso da sauri. Wai waɗannan bataliyar ƙauyawan daga wace shiyya suka zo ne? Me yasa na ga kina shirin kuka? Hannun Hadizan ta ja zuwa ɗakinta. A bakin gado suka zauna. Wai mahaifiyar shi da ƙannansa ya kwaso suka da gidan nan da zama kaf ɗinsu. Sannan don wulaƙanci ya fito min da kayana daga ɗakina ya dawo da ni wannan ɗakin. Halima ta ce, ke rufa a kanki asiri ki rungumi aurenki. Kin ga dai wuyar da nake sha. Na bi baban Fatima na bi shi ba wani canji, ya ƙi ya dawo da ni. Daga ƙarshe har ya yi aurensa yana morewa da matarsa. Ni ba zan zauna ba ma a ce ni na ziga ki, kin ga tafiyata. Ta ɗauki kayanta ta fita. Hadiza ta rushe da kukan takaici. Ko abinci kasa ci tai. Idi bai shiga ɗakinta ba sai wajajen 11 dare. Tana zaune dirshan ya shigo, bai ko kalle ta ba ya rage kayan da ke jikinsa, ya haye gado yana kallonta. Yanayinta yake karanta. Me yasa kika ki zuwa ɗakin o, kin zo kin kunshe kanki a ɗaki? Baki ta taɓe ta ce wai kar in takura muku ne. Ya mata wani murmushi na cusa haushi, ya ce kuma haka ne, don muna tattauna abin da zai amfane mu ne a gaba. Daga haka ya juya baya abin shi don zuciyar shi ta fasa take. Muhsina. Fitowa na tsakar gida da buta zan ɗauro a laula, don ni ban saba da makewayi a ɗaki ba, gani nake ma ƙazanta ce zalla. Abinda kunnuwana suka jiyo sun girgiza duniya ta baki ɗaya. Take hawaye suka soma shatata a kumatuna. Hadiza ce ke magana da kuka. Allah ya gani ni ba zan iya zama da surika ba, sannan ba zan iya zama da danginka ba. Idris, ka rufe ka, gara ka ji gaskiya, ba zan iya zama da su ba. Kuka ta kuma rushewa da shi, muryar shi a daƙile kamar yana haɗiye kuka ce su ne rayuwata. Duba fitakan rayuwar da kika ga ina yi dan su nake yi, dan sama musu farin ciki nake yi. Uwata ta fiye min kowa da komai, ta yi wahala da mu, ta kasance kamar kendir, ta ƙona kanta don ta haska mu. Babu wata mace da zan iya zama da ita alhalin tana gudun mahaifiyata, don haka na sake ki saki ɗaya. Idanuna na rintse ina jin kalmar sakin na kaɗa ƙararrawa a kunnuwana. Yawan Hadiza ne ya dawo da ni kan doka da oda. Ni ka saka Idris, ka manta duk alkhairin da iyayena suka yi ma a rayuwa? Hakan baya nufin za su fi iyayena daraja a wajena. Iyaye daban ne Hadiza. Zan zauna in kula da uwata da dangina, don ni ne gatansu. Da kyan na ja ƙafafuna zuwa ƙofar ɗakinsu. Kai na sa na shiga, a tsaye dukkaninsu na same su. Sai ka dawo da kallonsa gare ni, ruwan hawa yana zuba a idanuna. Da sauri Idi ya iso gare ni. Uwa, ki daina zubar da hawayenki dan Allah. Hawayenki suna da tsada. Lokacin farin ciki ne yanzu. Murmusa ne na ce Allah ya maka albarka. Ka kyauta sosai akan abin da ka aikata. Wannan zai zama izina ga matan da suka washi iyayen mijinsu. Har wasu matan ke kira mu da olsa, wasu kuma su ce mana hawan jini. Hadiza, ke uwa ce, ga Kasimu kin haifa namiji. Ya za ki ji a lokacin da ƙarfinki ya ƙare matar Kasimin ki ta ce ba za ta iya zama da ke ba? Ba na fatan ki ɗanɗani wannan ɗacin da kika lasa min a harshe na. Tun yana yaro ake raba mu.
A yanzu kuwa sai dai mutuwa ta raba mu. Bari in baki labarin wuyar da na sha tun daga renon cikinsa har zuwa haihuwar shi. Tun cikina na da wata 2, na shiga wani zazzafan laulayi da ko ruwa ma bana iya haɗiya sai ya dawo. Na rame na ƙanjame, jini na ya ƙasa sosai. Sai da aka kai ni asibiti likita ya lissafo mana abubuwan da za su ƙara min jini. Danginsu alayyahu, wake, hanta, tumatir da gurji. Na dawo gida kullum a kwance nake wuni. Har ciki na ya tsufa. Naƙuda kuwa tunda na soma ran Alhamis a tsaitsaye, sai da na kai ranar sati na haihu da yamma. Ko da na haife shi kwana na 3 bana gane kowa. Banda jini da ne ta zubarwa, sannan na zo na shayar da shi, na goya shi, in bai da lafiya in kasa bacci. Farin cikin shi shine nawa. Amma yau shine ke da bakin ke cewa ba za ki iya zama da ni ba? Ai duk wani ɗan halak dole ya sake ki, Hadiza. Na sharce hawaye. Hadiza ta zube a gabana ta riƙe ƙafafuna tana faɗin, haƙiƙa na tafka babban kuskuren da ba zan iya cewa me ya shige ni na aikata ba. Ki yafe min uwo, kuma na yi alƙawarin zan kula da ke fiye da yadda zan kula da kaina. Dubanta ta mayar kan Idi da ke kusa da ni. Kai min afuwa, sharrin sheɗan ne. Wallahi zan riƙe uwa da daraja da kima sosai. Kai min rai in rayu tare da yarana. Idi ma na hawa ya ce, wallahi son ki ya fita a cikin raina. Ban jin zan iya ci gaba da zama da ke, saboda kin kushe dangina. Na yi murmushi na ce, ka yi haƙuri ka dawo da ita ɗakinta. Ba na son duniya ta buga ni a cikin iyayen mijin da suke takura a surukarsu. Ni ba zan yi hakan ba. An yi mini na san zafin shi. Na umarce ka da ka dawo da matarka. Juya ne na fice daga ɗakin, na ɗauro alaula na shige ɗaki abuna. Abubuwan farin ciki da dama sun faffaru. Hadiza na kula da ni sosai, har ma na rasa da ita da Idi wa ya fi kulawa da ni ne. Su Alawiya ita ta samu aiki a asibitin Jute wanda yake kasuwar Terminus. Zubaida kuma ta samu gurbin karatu a jami'ar Jos. Idi ya sa na Islamiyya ta matan aure mai suna Ummahat, wacce take cikin babban makarantar Arabiya da Boko Al-Iman. Suna da reshensa a gari-gari. Daga ajin farko na soma karatuna, sai a lokacin nake jin wani haske na shiga rayuwata. A koda yaushe da littattafan karatu zaka ganni a hannu. Bayan wasu shekaru, yaran duk sun yi aure. Idi ya sai gidan da suka haɗa katanga tare, an haɗe shi ya zama gida ɗaya. Su Mustapha da matan shi suna zaune a gefen. Sai matansa suka shiga gasar kyautata mun. Kowace tana son ta samu fada a wajena, ko don mijinta ya daraja ta. Mun shiga jarabawar mu ta ƙarshe wacce ake kira Zaria. Wannan takarda ita za ta baka lasisin shiga jami'a ɓangaren Islamic Studies. A lokacin ne Jamilu ya dawo daga ƙauye yake shaida mana Yawale bai da lafiya, yana asibitin Bauchi. Ba shiri muka yi mota biyu muka nufi Bauchin. Dan yanzu arziki ya ci uban na da. Ƙaton stores Idi ke da shi na kayan hatsi, shinkafar Hausa, shinkafar tuwo, dawa, masara, gero, riɗi, duk suna da shi. Sun kuma dage da noma sosai a ƙauye. Sun mallaki gonakai da ma'aikata masu yawa. Da tambaya muka isa ɗakin da Yawale yake kwance. Kuma ta tana ganin mu ta sauke kanta ƙasa. Ta rame ta kuma tsofewa. Ga su Saminu da Sumayya da Zakiya duk suna asibitin. Zakiya duk ta tsofe ta yi zuru-zuru da ita. Sumayya kuma duk ta tsotse ta tsamure. Rashin aure ya mata illa. Kamar kanta ya ɗan mata bu. Dan na ga tana wani abu kamar ba mai cikakkiyar hankali ba. Yawale na zuba idanu da ke kwance babu riga. Gefen nonon shi ya kumbura har ma ya fashe, yana zub da wata ɗiwa da jini-jini. Idi ya ce, babu kuma ta mai likitan ya ce. Ta ma kasa magana sam, sai Saminu ne ce, mu dai tunda muka zo ba wani bayani da suka mana. Likitocin dai suna ta zuwa suna gwada maman nashi, amma har zuwa yanzu ba su ce mana komai ba. Jamilu ya ce, ya Idi, mu je mu samu likitan mu ji daga bakinsa. Haɗe kai suka yi mazan suka fice. Wata ma'aikaciyar jinya ta ce mu je daga waje mu jira. Muka fita, Alawiya ta je bayan mota ta ɗauko ƙatuwar dadduma ta shimfiɗa mana. Na ce da Zubaida, ku je ku ɗauko abinci a bayan motar Jamilu maza. Kumatu, ga fa surukanki. Wannan matar Jamilu ce, wannan matar Mustapha. Kasimu matar shi na gida, ita da matar yayansu. Amma za su taho insha Allah. Kumatu ta ce, au yanzu yaran nan ne suka zama 'yan birni haka? Lallai kan yara Allah ya yi albarka. Ni kin ga Zakiya. Karayar arziki ce ta samu mijin nata, aikin komai baya yi. Ita ke wankau da surfau tana ciyar da kanta da yara. Gashi ma ciwon hawan jini ne da ita. Sumayya kuwa muna nan tare, har yanzu miji bai samu ba. Wannan ɗan banzan ya je ya gama rayuwar gidan kaso ya dawo. Wallahi irin ɗaukan magana da yake a da ashe ba komai ba ce. Na yi murmushi na ce, addu'a za ki dage ki ta musu. Allah ya shirye su. Ita ma Sumayya in za mu tafi sai ki bani ita, sai in sa ta a makaranta addini.
Wataƙila kiga ta samu miji a birni ta yi aurenta. Kuma ta yi ta kuka tana share majina. Ɗakin likita. Likita, mahaifinmu ne Malam Yawale, wanda aka kwanta a babban ɗakin maza. Ta yau ne labarin rashin lafiyar tashi ta riske mu, kuma na tambayi ƙanina kan ko akwai wani bayani da aka yi musu, ya ce a'a. Likitan ya ɗago ya ce, eh, haka ne, ban yi musu bayanin komai ba gaskiya, domin sai yau bincikenmu ya kammala. Mahaifinku yana ɗauke da cutar sankaran mama ne na maza, duk da dai ba a cika samun maza da cutar sankaran mama ba. Mutane da dama ba su san maza da kamuwa da cutar sankaran mama ba. Ba a san takamaiman abin da ke sa maza ke kamuwa da sankaran mama ba, amma dai haɗarin kamuwa da ita yana ƙaruwa ne saboda ƙwayoyin halitta da tarihin iyali ko kuma dangi, ciki har da gadon gurɓatattun ƙwayoyin halitta, rukunin BRCA1 ko BRCA2. Sai na biyu, yanayin da zai sa a samu ƙaruwar sinadarin estrogen a cikin jiki, ciki har da teɓa da larurar hanta. Na uku, idan an taɓa yin amfani da makamashi wajen ɗaukar hoton ɓangaren jikin mutum, wato radiotherapy, babu tabbas kan ko za a iya ɗaukar wasu matakai na rage haɗarin kamuwa da cutar. Sai dai wataƙila ɗaukar waɗannan matakan zai iya taimakawa. Cin abinci mai gina jiki, motsa jiki idan mutum yana da teɓa, ƙauracewa shan barasa da yawa. Babban hanyar magance sankaran mama shine gashi, ko a ƙona ta da na'ura, ko yin tiyata, ko kuma cire ƙwayoyin halittar da ke haddasa ta. Mahaifinku yana kan matakin da sai an yanke mishi maman shi. Iyaye iyaye ne, ba a fushi da su. Take hankalin su Idi ya tashi, kuma suka ba likita umarnin a yi wa mahaifin nasu tiyata. Cikin kwana 2 aka yi wa Yawale tiyata, aka yanke mishi maman shi ɗaya. Ya jima ainin yana jinya. Muhsina. Ko da Yawale ya samu kanshi ya ga kafatanin yaran shi kewaye da shi, sai ya samu sassauci daga raɗaɗin da yake ji. Ya dinga neman gafaran mu, kuma duk muka yafe mishi. Har ma kuma ta ci albarkaci na sa Yawale ya maida ta ɗakinta. A jakata na ba kuma ta sadaki. Yawale ya warke har mun maida shi gida. Ba mu dawo ba sai da aka maida auren kuma ta da Yawale. Sa'a isai faman nan nan suke da mu, na zame musu wata abin sha'awa. Kullum cikin kaya mai tsada nake, ɗan kunna kuwa na zinare nake sakawa. Yaran gidan maza da mata kaf sun yi aure. Sumayya muka ɗauka muka yi kowa sallama muka nufi Jos. Na jefa Sumayya a Ummahat, ni kuma na tafi Jami'atul Madina na haɗa digiri na. Na dawo a matsayin malama. Duk da tsufa ya kama ni, amma da ƙarfi na sosai. Yara kuwa sai hayayyafa suke ta faman yi. Gida ya cika fam. Yawale suna ƙauye shi da Kumatu. Sumayya ta yi aure abinta. Su Yawale sai dai su kawo mana ziyara. Yawale yayi yayi in koma ɗakina, ni kuma na ƙifir. Da a yanzu na fi ƙarfinsa. Dangina kuwa ba ƙaramin taimaka musu yara ke yi ba. Gidanmu baya rabo da baƙin ƙauye. Su kuwa su Jamilu da Mudi da an ji dugu-dugu sai su shigo birni su huta. Haka su A'ima. Kulu da Kattuma kuma sun kama sana'a. ‘Ya'yansu ko da yaushe a cikin ƙara musu jari suke. Sun zama masu kuɗin ƙauye sosai. Dan Kattuma ta ɗaure shanu sama da 10, ga ta da ƙatuwar gonar shinkafa. Ita kuma Kulu ɗan ƙaramin kamfanin sabulu ta buɗe take horar da mata. Sannan tana yi tana siyarwa tana samun alkhairai sosai. Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. A nan labarin Muhsina ma ya zo ƙarshe. Kuma duka-duka da haka labarin mata iyayen giji ya ƙarƙare. Lallai mata iyayen giji. Mu dai mata sai dai mu ce Allah ya ƙara mana albarka, Allah ya ƙara mana ɗaukaka, Allah ya ƙara mana ɗimbin haƙuri da ladabi da biyayya ga mazaje. Amma dai mata, mata iyayen gijin ne. To mu haɗu da ku a wani labarin wanda zai zo muku nan ba da jimawa ba insha Allah. Na gode muku da jimirin saurare.